أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin farcen da ya wuce haddi. Akwai farcen da yawanci a yi haƙuri da yake duk duniya suke kallo na, mai yiwuwa ƙila na faɗi wasu ba za su ji daɗi ba, wanda ƙila mai yiwuwa ba aƙidar mu ko ɗabi'ar mu ko musuluncin mu ko kuma ibadar mu guda ɗaya ba. Wasu za a ga kamar wanda suke a kaman ba musulmi ba, za a ga suna barin farcen su yayi yawa ya wuce haddi. To irin wannan farcen ake nufi. Ko kuma daga cikin musulmin mu wanda su ba su kula da addini ba ko koyarwa addini, za a ga sun bar farcen su zaƙo zaƙo. To irin su ake nufi. Cikin musulmi ma ana samu, cikin kirista ana samu, cikin fegan ma ana samu. Magana dai ake ta farce wanda ya tsawo tsawo, wanda ya wuce nihaya. Allahu alam. Ga abin da Shafi Gani Anabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 234, babu zai babi da yake magana akan harfu zai, yake cewa duk wanda ya ga farce ya yi masa yawa ya wuce nihayan da ake nufi, to lallai mai wa ƙila mai wa wata hanya ce zai samu zuwa da wadda za ta kai shi zuwa samun yadda Allah. Wasu suka ce a'a, wata dukiya ce ta halak wadda Allah zai azurta shi. Wasu suka ce a'a, idan baya da aure, aure zai yi. Wasu suka ce a'a, abubuwa ne na ɓanna zai yi, saboda yawanci farce in yi yawa da yawa, in ba ana gyara shi ba, za a samu ƙazanta a ciki. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.